A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma ba'ad. ‘Yan uwa masu kallo da sauraron mu, barkanmu da kasancewa da ku a wannan tasha tamu ta Maulati Sayyida Khadijatul Kubra, wato SK Press TV. Tasha wacce take tattaunawa akan abubuwa da yawa wanda suka shafi al'umma baki ɗaya. To insha Allah, kamar yadda muka saba kawo muku hirar da muke yi da Sharif Alhaji Abdulkadir, wanda mun yi karo aƙalla na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu. So in ban manta ba, wannan shine firarmu da shi ta biyar wanda muke tattaunawa da shi sosai. Na san waɗanda suke bibiyan mu. Insha Allahu yau ma mun zo muku da ci gaban wannan hirar bayan ɗaukar tsawon lokaci ba mu kawo ta ba. To insha Allahu yau ma muna tare da Sharif Alhaji Abdulkadir. Malam, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
To insha Allah, kamar yadda muka saba dai, mukan zo a tattauna, musamman yadda firar tamu ta ɗauko salon dole sai dai a ringa yin ta a hankali a hankali, saboda abubuwan da ake tattaunawa ɗin suna da yawa, duba da yanayin muhimmancin su. Kuma wasu abubuwan mukan samu tambayoyi ne, dole in an yi wannan abun to mutane za su a warware musu. Wannan yasa wannan karan ma, Alhaji, kuka gan mu tare da wasu abubuwa da muka ɗan rubuto domin mu ji ƙarin bayani a kansu.
Insha Allah.
Na'am, insha Allah. Alhaji, idan ba ku manta ba, a waccan firar mun fara da akwai maganan da kuka yi mana dangane da shi mahaifinku kenan.
Na'am.
Wanda kun kawo maganar cewa a Sokoto shi babban mutum ne sosai. Yana daga cikin manya-manya na Sokoto.
Ƙwarai da gaske.
So na san ba ku yi mana cikakken bayani ba, sai aka ce a fira ta gaba za a yi mana bayani.
Na'am.
To Alhaji, me za ku ce dangane da shi babban mutum ne? Shin a sarauta ne ko a menene ne da sauransu? Na san dai yanzu a bayani sai Alhaji za a gane me ake nufi insha Allah.
Gaskiya ne. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la bil karim. Wa ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Aminu alaikum salam wa rahmatullah.
Daidai na ce ma shi mahaifinmu babban mutum ne.
Na'am.
Duba da yadda yake tafiyar da rayuwar shi, kusan ina iya ce ma shi bai so rayuwar shi komai ba.
Na'am.
Amma ga mutane to sukan girmama shi 100%.
Na'am.
Wannan kuma ya samo asali ne daga kusan ina iya cewa ita kakar shi, ita Sarauniya Aminatu, wadda a Sokoto kowa ya santa, ba ma Sokoto ba, duk inda daular Shehu Usmanu take to an san Sarauniya Aminatu.
Na'am. Na'am.
Inda lokacinta takan hau doki, duk inda ta bi to akan tashi a girmama ta.
Sarauniya Aminatu.
Sarauniya Aminatu ko ƙwarai, duk inda ta bi akan tashi a girmama ta.
Na'am.
To a irin haka ina ganin ko bayi tana da bawa ya kai 100.
A zamaninta kenan.
A zamaninta, bayi waɗanda ke yi mata rakiya.
Na'am.
Tana da bawa ya kai 100. To a haka dai take tafiyar da rayuwarta, irin taimako da jinƙai da mi wanda yake ba ta ma shan ruwa. Don mahiyan mutane ba su san ta ba illa Sharubutu, Modibbo Sharubutu. To ita ce Sarauniya Aminatu.
Na'am.
Yawwa. To shi mahaifinmu ya gado ta gaskiya. Wanda yake ina ganin ko ga sadda aka yi, aka wa, ta aurar da jikanyarta, an aurar ma Marafa ɗan Baba. Kowa ya san Marafa ɗan Baba a Sokoto. To shi ya auri jikanyarta. Yawwa, to kuma bancin ya auri jikanyarta, ita kuma ta zo wurin haihuwa, to kuma ta haihu, sai kasance ɗan bai zo da rai ba.
Ita sarauniya?
A'a, ita dai jikanyarta, ita jikanyar Sarauniya Aminatu.
Na'am.
Yawwa, to sai zan ɗan bai zo da rai. Ta haihi ɗan, to kuma kahin a yi suna sai Allah ya amshe shi, to kuma sai Allah ya amshe ta.
Na'am,
Kaga ita jikanyar ta, yawwa.
To wannan yasa kuma an ka kuma ɗauko ta jikanya ta ita Sarauniya Aminatu, an ka kuma ba shi Marafa ɗan Baba. To wanda yake ita kuma bata haihu ba, wanda yake shi yasa aka je aka auro mai ɗiyar Sardauna, Sardauna Sokoto, sai aka haɗa su biyu, kowacce da gidanta daban. To ina jin in ya zo Sokoto ga lokacin shi Sardauna bai yiwuwa ya sauka inda 'yar shi, sai dai inda Gwaggo Inno, ita ce gwaggonmu. To kuma yakan kira su ya faɗa musu cewa da ke Inno da ke ɗiya ta yi wadda aka ce ma abin nan, ba wadda take wata, dukkaninku kakanku guda, abu guda ya yi ku, saboda haka ku zamna lahiya. To wannan a taƙaice kenan insha Allah.
To ai ni yanzu Malam Alhaji, kamar wace Sarauniya Aminatu?
Sarauniya Aminatu ita ce kakan mahaifinmu, ita ce wadda ta hito ɓari biyu kamar da Shehu Usmanu da Sidi Muhammad Agali. Insha Allah. To lalle ka ji dai da mahaifinmu ya taso, sai kasance wannan ɗin ya haifar da irin in ya hito haka da yana wani wuri wurin wasu 'yan uwan shi ko kuma marana ko makamantansu. To shi wanda yake bai damu da wai mutum ya zo ya gaishe shi ko ya girmama shi ba. Amma dai za ka ga waɗanda sun ka girme shi suna zuwa suna gayar da shi sosai da sosai, suna gayar da shi, suna yi mai jinjina sosai da sosai.
Yana da alaƙa da gidan sarauta sosai.
A Sosai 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 sosai. Sarautar Sokoto ai tasu ce. Sarautar Sokoto tasu ce, tunda misali kaga sarautar sarkin jirgi a nan take gidansu, sarautar sarkin baƙi a nan take gidansu. Wanda yake so da yawa za a ce mutum sarkin jirgi ko sarkin baƙi bai san abin da an ma'anarsu ba. Yawwa, in an ka ce ma sarkin jirgi, kamar ita ce sarautar da Sidi Muhammad Shekar ya yi. Su waɗannan su ne mutum 10 waɗanda Shehu Usmanu ya wa alƙawalin aljanna ko kuma bishara da aljanna tun nan duniya.
Shehu Usman.
Shehu Usmanu, Mujaddidi Shehu Usmanu, Allah shi
Ya yi wa shi ma alƙawarin shiga aljanna.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Su ne mutum 10 waɗanda ya tabbatar da 'yan aljanna ne tun nan duniya. Har ma Shehu wanga liman, Shehu na liman, kan abin da ya yi musu, ya yi musu waƙe. Zan ma tura ma waƙe insha Allah sai ka gani.
Waɗanda su an faɗo sunayensu.
Yau to shine. To in aka ce sarkin jirgi, kaga mutum zai ga kamar sarkin jirgi ne kawai. Yana magana akan ministan albarkatun ruwa na lokacin Shehu Usmanu. Duk inda Shehu Usmanu ya kai, jihadi ne ya kai. To ministan albarkatun ruwa na wannan daular Shehu Usman ruwa nashi ne.
Duk abin da ya shafi wani ruwa da komai
Yawwa, haka in aka ce ma sarkin baƙi za ka yi mamaki, a iyaka sarkin baƙi ne. To ba komi ba ne illa ministan cikin gida da shige da fice. Shi ne sarkin baƙi. Ministan cikin gida da shige da fice.
Ok, kamar yanzu da zamani ya zo sai a ce ministan cikin gida da
Ai Turawa komi ba su yi mana ba. Iyaka Bature abin da ya yi, ya amshi mulkin ne gare su ya naɗa nashi. Amma su ya kwaikwaya.
Sai ya sassauya
Ya sauya, iyaka magana ce. Akwai komi da komi waɗanda Shehu ya yi. Komi da komi akwai abin da Shehu Usmanu, Allah shi da shi, ya yi. Yawa shi ne.
Shi ne sai a ce sarkin baƙi, kamar a ce ministan Da na waje, eh.
Yawwa. cikin gida da fice da shige da fice. In an ka ce sarkin jirgi, kamar ministan albarkatun ruwa shine sarkin jirgi. In an ka ce sarkin baƙi, ministan cikin gida da shige da fice shine. Har yanzu har gobe akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin nan gidanmu, gidan sarkin baƙi, da hukumar immigration wanda yake gidan ne.
Gaskiya ne wannan.
To insha Allah.
To gaskiya na ƙaru, na san masu kallo suna sun ƙaru. To Alhaji, kun sha maganar butulci, butulci, an yi butulci, an yi butulci da sauransu. To a wannan firar tamu zan so Alhaji su mana magana kamar akan halasci. Na san duk inda aka ce an samu butulu waɗanda suka yi butulci, to dole za a samu kuma waɗanda suka yi halasci. To kamar ga su, ga shi mai gida da dai ku duka ma dai baki ɗaya.
Na'am. Eh, lalle an samu waɗanda sun kai halacci.
Na'am.
Wanda ke shi mahaifinmu, kamar yadda na sha faɗa, yana da abubuwa da yawa da kuma abubuwan da ya yi a kai. Abin da ma zan ɗan ƙara ma da shi na irin taimakon da yawa mutane shine kamar kaga irin ga sallah haka, sallah ƙarama ko sallar layya ko makamantansu. To.
Dukkanin family ɗinmu, dukkanin 'yan uwa, dukkanin mutanen shiya, to zai musu ɗinki. Ɗinkin da ya musu, in ka gan mu da kaya waɗanda sun ka bambanta da mutanen unguwa, to cikin abokanan shi ko yaran shi wasu sun kai muna su. Amma duk iri ɗaya zai muna. Duk kala ɗaya, ba kuma wai nan shiya kawai ba. A'a, har 'yan uwa ne na can waje da duk wanda yake da alaƙa da shi, in dai ya kai a mai ɗinki ko kuma ya sa sabon ɗinki, Duk iri ɗaya zai muna.
Duk iri ɗaya za a yi.
Haka kuma takalma, idan ya zo Baba Bandaɗo shi aka ba kuɗi ko kuma shi aka kama takalma a mota, iyaka ka zo ka ɗauka ka sa ga sallah in sun yi maka ta yakka. Haka kuma in layya ta yi, to shi mahaifinmu ba ma wai ka zo a matsayin mutumin abin ga, a'a, in ka wuce kana da buƙata, an san kana da buƙata abin layya, iyaka a ce ka ja rago ka tafi. Yana ba da so Allah ne ya sawwaƙa.
Kawai sai dai ka ja rago kawai
A ka ja rago ka tafi. In kuma an yanke, yara suna abin ga, misali su suna son nama su ɗauka su abin ga. Na san lokacin da ma wani zai zo ya ɗauki ƙafa ya ce a ƙyale shi, wani ya zo ya ja rabin rago ya ce a ƙyale shi. Komi yana yi kai.
Ragunan da yawa ake tanada
Da yawa, da yawa, da yawa, gaskiya da yawa. Duk mu sai an yi mun layya, kowa rago guda. Kowa banda waɗanda zai rabo a cikin unguwa haka. Shi ne mahaifinmu lalle mutum ne wanda gaskiya yana taimako ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Ai shi yasa nake faɗa ma ina ni in ka kasa taimakon da yake a kasa 100 kila to bari dai in yadda mutane za su fahimta.
Za ku ɗauka ma kaso 80 ko 90.
Bari dai in a kasa 10 ban ɗauki kashi guda ba insha Allah. Yau shine sai ka yi magana Halarci.
Halasci.
Akwai ɗan sun kai halarci. Na farko akwai Alhaji Malami Gurusiri.
Alhaji Malami.
Gurusiri.
Guri.
Gurusiri, Gurusiri. Shi an ce Alhaji Malami Gurusiri, shi kowa ya san shi inda Sokoto ake.
Gurusiri, na'am.
To shi ya yi halarci gaskiya, wanda yake shi ba wai shi ne abokin mahaifinmu ba, uba ne shi ne abokin mahaifinmu. To irin dai ko da dai zuwa lokacin muna ƙananu, to irin bancin idanunmu ya ɗan buɗe haka.
Kun ɗan tasa.
To shi ne su yayanninmu sun faɗa mana irin gudunmuwar da ya kawo mu mahaifinmu, wanda yake ga sannan lokaci bayan lokaci yakan zo shi ba shi mahaifinmu dukiya haka, don dukiya za a ce mata. Don aƙalla lokacin mashin naira 350 yake, 675.
Mashin irin
Babur naira 350 yake. To amma naira 50,000 shi ka ɗaukowa shi kawo mahaifinmu.
Naira 50,000.
50,000 shi ka ɗaukowa shi kawo mahaifinmu. Yawwa, shi zo shi gaishe shi, shi ba mahaifinmu, shi tafiya shi.
Shi ya suke da mahaifin naku?
Shi ne zaman ɗaya yake ga mahaifinmu.
Na'am.
Eh, don mahaifi uba ne shi abokin mahaifinmu. To uban nashi ya rasu. To sai ya ɗaukan makainai.
Yana zuwa ya
Yawa, ai ko shi ba wai ko shi ba. Tunda in kalli sa waɗannan kuɗi yanzu ai sun yi yawa.
Gaskiya. A zamanin ma 300 na siyan mashin, to dubu hamsin.
ɗari uku da hamsin, 300, abinda mun kalli sa su kusan naira miliyan 250 a yanzu. Haka mun kalli sa su. Miliyan 250. Haka mun kalli sa su. To naira 50,000 ya kawo mahaifinmu.
Na'am.
Wanda yake shine insha Allah. To ka gani, to sai kuma na biyu shine Baba Bandaɗo. Shi Baban Daɗo ya taimaka ma mahaifinmu sosai da sosai. Wanda yake a in zai taimaka ma mahaifinmu sai kowa ya wace. Mai zuwa wajen aiki ya yi wajen aiki, mai zuwa kasuwa ya tafi kasuwa. To irin 12 na rana ko ƙarfe 1. To ya san mahaifinmu na gida don bai zuwa garkar kowa. To sai ya dawo. In ya dawo ya sayo gumi, shinkafa, ya sayo kayan cefane, ya sayo komi da komi dai. Sai ya shiga ya kai mahaifinmu ba tare da kowa ya sani ba. Amma dai ni na san sadda yana zuwa gidan, kuma na san sadda yana zuwa riƙe da kaya haka masu yawa.
Kana iya gano lokacin.
Yawa, eh, don shi mahaifinmu ko da ya shiga wai waɗannan mutanen sun kai butulci, duk da haka bai babu ya da an karasa wai abinci gidan shi, ba a rasa ba. Iyaka dai abubuwa ne waɗanda Yake tafiyar da rayuwa a kai shine son kai ƙasa, amma a rasa abinci ba a rasa ba gaskiya.
Kuma wanda ya saba kyauta in bai da shi za a fi gane.
Gaskiya ba a rasa ba. Wanda shi ba wanda misali akwai saboda dai tsananin tausaya da irin halin da muke ciki, sai da ma ɗauki mai masu aka ɗiya ne. Saboda irin yana tausaya mahaifinmu, ga irin mutum wanda ya zama babban mutum, amma kuma ga abubuwa sun zo sun abin nan. To shine insha Allah, don ban manciya so da yawa yake yi muna ɗinkuna na gani na faɗa. Da wayona na sani, na gani na faɗa ya mun ɗinkuna insha Allah. To kuma ya bamu kuɗi, ya bamu abinci, ko sai ma ya rasa ma abin da zai yi ma wurin ya ga cewa ya dai daɗaɗa ma.
Gaskiya an yi halasci sosai.
Insha Allah, insha Allah ya yi halarci to.
To.
Sai shi na uku.
Na'am.
Shi ne Baba na Gwaggo.
Baba na Gwaggo kenan.
Eh, Baba na Gwaggo.
Na'am.
Shi gaskiya halaccin da ya ba kowane mutum zai iya yi ne ba.
Na'am.
Gaskiya saboda an yi lokacin da lokacin mulkin soja an sa doka na in an ka kama ka kayo smuggle to hukuncin kisa ne.
Ok, kamar dai lokacin da aka sa hana shigo da shinkafa, tun da ka ga mu zamanin mu
To haka ne, eh, shi mahaifinmu bai sai da wasu haramtattun kaya waɗanda a haram. Halas ne, sai dai ita gwamnati ta haramta.
Eh, kamar dai a zamanin mu shinkafa.
Yauwa, to kamar haka ne. To shi gaskiya mahaifinmu ya oda kaya, don yana oda a Kano, a ina, a Nijar, a Mali, ko ina yana sau kaya.
Na'am.
To ya zo ga hanya, ba shi ya zo ba, ya tura ne an ka sau. To ya zo ga hanya sai aka kama kayan. To da aka kama kayan aka zo aka sanar da shi. Mu mun sani ba mu dai da wayo sosai.
Na'am.
To amma mutane na ana ɗauko kaya ne na sto-sto a cikin diloli ne ana sauke a gidaje, ɗakunan matan mutane, ɗakunan matan aure da nan shi ya da wasu shiyoyi haka ana ɓaɓɓoyewa don ka a tunda an Yauwa, kada ita gwamnati ta kama.
Saboda kada gwamnati ta kama su.
Daban-daban ana abin ga. To idan ana cikin haka nan ɗin, shi Baba na Gwaggo sai ga a to ai in an ka bar abin ya tafi a haka, ƙarshe su dawo su bincike ko kuma za su yi bincike su gane wanda asali adda kayan. To kuma in an ka zo za a kama mahaifinmu, sannan in aka kama mahaifinmu lokacin doka ce mai tsauri haka. To wallahi tallahi shi ya tsaye ya zo ya ce kaya ne na. Ya yi tsayi ne ya ce kaya ne na.
Ya ce shi kayan nasa ne.
Ya ce kayansa ne.
Ya faɗa wa su hukumomi.
Hukumomi. Aka yi aka yi ce wallahi kayan shi ne. Aka yi aka yi ce wallahi kayan shi ne. Aka kama shi, aka tsare shi, aka yanke mai hukunci. To ana dab da a kashe shi sai an ka Yi mana.
Hukuncin kisa kawai?
Ai da an kama ka lokacin da hukuncin kisa ne. Ana dab da a kashe shi sai an ka hamɓarar da ita gwamnatin.
Sai aka yi juyin mulki.
Aka yi juyin mulki. To wanda yake shi Baba na Gwaggo gaskiya so da yawa in ya zo da na tsinke haka nika aza kuka. Da na tsinke nika aza kuka. Ya ce me haka ya kuka? In ce baba nika tunani. Ya ce to ba gani ba.
Yana da rai ne har yanzu?
Ya rasu, ya rasu.
Na.
To shi ne gaskiya abin da ya faru, wanda kuma ya halacci, gaskiya ya halacci.
Gaskiya ba za a iya.
Wanda yake ma bancin an yi ku ya hito aka ce to kai Alhaji, ya ake ka zo kai ce kayanka ne? Alhaji ya ce wallahi tallahi in ya kai rayuwa ce ta kai 100 yana bashe ta, wallahi ya fanshi Alhaji, cewa da baba. Wallahi in rayuwa ce ta kai 100 yana bashe ta, ya fanshi shi mahaifinmu. To kaga ita abuta ko ba haka ba, insha Allah.
To Alhaji, Lallai an ga masu halacci sosai.
Allah ya sa mu dace. Ah, ƙwarai da gaske.
To kamar zan iya cewa yanda aka taso cikin wannan rayuwa ta jarabawa akan abubuwan da suka faffaru da ku a Sokoto. To akwai me ba za ku iya mantawa da shi ba? Kamar irin waɗannan abubuwan, na san akwai abubuwan da mutum ba zai iya manta da shi ba akan abubuwan da suka faru da ku da al'ummar Sokoto da sauransu da masu su Alhajin duka.
To shi in ka kawo abin da ba zan manta da shi ba yana da yawa. Sai dai kila in faɗi wasu abubuwa wanda yake kuma ba kowa ya san su ba.
Eh, a taƙaice haka masu muhimmanci. Na'am.
Sai Sai dai ka faɗi wasu abubuwa waɗanda kai kana ganin iya abin da ka sani, to sai zan mutane su kuma ba su san su ba. Amma dai zan ɗan faɗe su kaɗan.
Na'am.
Yawwa, ko kuma in faɗi cewa irin mutanen da na sani ko kuma waɗanda 'yan uwana, ko ba haka ba. Ina cewa shi Alhaji wannan gashi me yake da suna, wai sunan nashi ya liƙe min. Shehu Ani.
Shehu Ani.
Ani. Eh, Shehu Ani mai arziki ne a Sokoto. Duk wanda ka ce mai Shehu Ani ya san shi, in dai mutumin Sokoto ne.
Na'am.
Yawwa, kowa ka gaya ma Shehu Ani ya san shi. To ina iya cewa shi kakana ne. Don Alhaji Isa Shehu Ani, Alhaji Isu Shehu Ani, Hassan Shehu Ani, dukkaninsu yarana ne. In na gan su iyaka in hau doki in yi burɗa burɗa in sauka.
Kan doki.
Ma'ana su kakannina ne, su ne kakannina. Shi kuma Shehu Ani yana matsayin uba gare su.
Ok, shi yasa inkiya ta zama Shehu Ani, Shehu Ani.
Yawwa, shi ne, Wannan shi ne. Wanda yake ko sadda aka haife ni ya zo wurin duba ni, sadda aka haife ni.
Na'am.
To kuma ya zo haka, bancin ya ƙare ya ba ita mahaifiyata kyauta na barka haka. Barka aka cewa ko?
Eh, kamar.
Yawwa, to ina ganin abin da ya bata ga sadda mun kai lissahi da su, ita sun kai naira miliyan 10. Ina ganin kuma an yi shekaru da mun kai lissahin kuɗi. Kusan naira miliyan 10 ya bata. Ko ba haka ba. Don shi Shehu Ani shi ne kamar zuri'a shi Umarun Dallaji. Shi ne zuri'a ce, zuri'a Umarun Dallaji, to shi ne insha Allah. Sai na biyu shi ne Rahamaniya.
Rahamaniya, na'am, sunan wani ne shi ma?
Eh mana, ai Sokoto kuma in ka ce Rahamaniya ai kowa ya san shi.
Na'am, eh.
Eh, shi ko kuma in ce Zamson. Eh, Zamson. Shi Zamson amini na ne sadda ina Sokoto ina harkan mai. Ko yaushe muna tare da shi. In ban zo can wuri ne ba ya zo wurin mu. Ko yaushe muna tare da shi. Ina ganin ko lokacin da na yi aure a Nijar to tare da shi muka je aure. Saboda haka in abin ka gan shi ne ka ce mai Alhaji Abdulkadir, ka san shi, zai ce ma ya san shi. Insha Allah shi ne insha Allah.
To.
Sai na uku, ina ganin bai faɗi zan faɗa ma in dakata haka nan.
To insha Allah Alhaji.
Sai na uku shine Alhaji Malami Sarkin Sudan. Shi wannan ya san mahaifina.
Eh.
Saboda lokacin shi Alhaji Mai Atamfa shi ka ce ma mahaifina. Ko yaushe Alhaji Mai Atamfa, sannan so da yawa ƙasa shi ka takawa shi ta yi gidan shi, gidan mahaifina. Shi ma mahaifinmu in zai zo wurin shi ƙasa shi ka takowa shi taho. Saboda haka akwai hulɗa tsakaninsu sosai, kasantuwar shi ɗan mace ne, shi kuma ɗan namiji. Ka san in abu kasance haka da ɗan mace da ɗan namiji akwai wasa tsakaninsu. To suna wasa sosai da sosai. Suna wasa. Ban mancewa akwai lokacin da har aka yi magana cewa an yi kamfani haka, kamfanin PZ, cewa Alhaji shi kawo wanda za a wa cewa shi Alhaji ga takarda an yi kamfanin PZ shi amsa ce a'a. Shi bai sa dukiya ta ga Yahudu da Nasara. Yace ni kuma ban ba kowa ita in ba kai ba. Yace ni kuma ban so. To haka dai sun hakama haka a haka. To sai ƙarshe dai shi maji daɗin Sarkin Sudan ya zo ya samu mahaifinmu.
Eh.
Ya ce mai Alhaji, ya ce na, ya ce na san ba ka amsa takardar nan kuma ba ka son ta. Wallahi tallahi fiye da mutum 1000 suna son takardar nan. A ba su ita, ya ƙi ba su ita. Ya rantse bai ba kowa ita in ba kai ba, kai kuma ka rantse ba ka son ta.
Ta.
Ina haɗa ka da Allah. Don Allah ka amshi takardar nan. Ko cikin mutanen ka ka samu wani ka miƙa mai ita. Ya yi sauƙi bisa ga ka tahi Ba karɓa ba, shi kuma ya tahi bai ba suwa ba.
Ba karɓa ba. Na'am.
Ka fahimta ko?
Na fahimta.
To sai da an kaka sai mahaifin mu ya shu yace to don lokacin kamar dila guda ake yi a kamfuna, idan sun kai dila guda to shi kenan ba su ƙara wani, sai dai duk wanda zai siyan abu gare shi to sai ya biyo ta hannun shi. To kamfanin pizza wani kwaɗa ma banda shi lokacin kamfanin Ashana da an ka buɗe Sokoto wanda an biɗe ya sa shi a ciki yake. Ka fahimta? To sai mahaifin mu ya shu, to ƙarshe ya ce mai insha Allah zan amsa. To sai ya zo wuri ne haka banci sun haɗu, sai ce mai takardar nan ka kawo zan karɓa. Ya ce to masha Allah, ya ce da baka karɓe ta ba wallahi tallahi in kamfanin nan na tsayawa wallahi ba ni ba kowa ita. Yawwa, to shine sai mahaifin mai karɓa. To da ya karɓa sai ya ba Alu Garki.
Waye Alu Garki?
Yaron shi mahaifinmu ne.
Na'am.
To da ya ba Alu Garki shine mafarin takewa Alu Garki har ila yanzu.
Ya zama shahararren.
Ya zama shahararren mai kuɗi insha Allah.
Masha Allah.
Wannan shi zan cewa insha Allah ga mai da su.
To Allah subhanahu wa ta'ala.
Yawwa, sai kuma wannan Alu Magatakarda Wamakko.
Eh. Ka san shi?
Na san shi.
Na'am.
Kuma shi da gwamnan na yanzu Ahmad Aliyu.
Ok, Ahmad Eh.
Aliyu. Na san shi.
Na'am.
Ya san mahaifina.
Na'am.
Ya san kakana. Mahaifina shine Sharif Muhammad.
Eh.
Kakana shine Sharif Muhammadu Bashiru.
Eh.
Duk wanda ka gani cikinsu ka faɗa mai ya san Sharif Muhammadu Bashiru, Sarkin Baƙi Bashiru, zai tabbata ma da ya san su insha Allah.
Na'am.
Saboda shi Sarkin Baƙi Basharu ba ɓoyayye ba ne.
To suna da wata alaƙa ne?
Ai na ce ma duk wanda ka gani ko kuma wanda ya je ya faɗa ma shi Aliyu Magatakarda Wamakko ko kuma shi Ahmad Aliyu cewa ya san Sarkin Baƙi Basharu, zai tabbata ma ya san shi insha Allah.
Na'am. To sun yi mu'amala ko kuma dai a bashi iya haka?
Iyaka ka faɗa mai haka.
Insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi.
Allah ya rabi.
Yake a tattaunawa mu na baya kowa dai ya san tattaunawa da muke yi da su Alhaji, ya san su Alhaji suna da alaƙa da shi'anci kai tsaye. To duba da yanayin akwai abubuwa da mukan ji ana ta faɗa akan shi'a da sauransu. A daidai wannan lokacin da kuka fara shi shi'a da kuke ta yi da sauransu, wane jarrabawoyi kuka fuskanta duk da kun faffaɗa? To akwai wanda kuka ce ana ƙarairayi da sauran abubuwa. So kuma dama su Alhaji sun ce za su kawo. To ban san ko su Alhaji za su karanto mana irin ƙarairayin da ake yi a lokacin ba.
Na'am. To ita ƙarya ai su malaman ƙasan nan sun saba da ita.
Na'am.
Wanda yake suna yi ne kawai ba wai kai su a ƙaryata ba, Allah su a ƙaryatawa.
Na'am.
Tunda misali suna magana akan wal iyazu billah wai mala'ika Jibrilu wai da an ka aiko shi da saƙo, wai in ji su wai kure yayi, wai Imamu Ali an ka ce ya ba a saƙo, wai sai yayi kure ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal iyazu billah.
Irin ƙarairayi ake tuhuma ku da shi.
Har gobe har jibi irin ƙarairayin da malamai ka yi. Ka fahimta? Bil hasali ma har Sokoto, don Sokoto shine abin da ya zamna musu a zuciya. Ka fahimta?
Eh.
Sannan misali suna magana wai 'yan shi'a wai suna ba da aron matansu. Ni ban san wannan ba.
Na'am.
Ka fahimta? Sannan suna magana akan wai 'yan shi'a suna ba su jin magana iyayensu.
To.
In akwai wanda ka jin magana iyaye ne, in ka kai ga ɗan shi'a ka kai ƙarshe.
Na'am.
Ka fahimta?
Na'am.
Suna magana wai 'yan shi'a wai suna da alƙur'ani kansu, sannan alƙur'ani bai cika ba. Ka ji wannan magana. Kaga in ka ce 'yan shi'a suna da alƙur'anin kansu ko kuma a'a alƙur'ani bai cika ba, kamar ka ƙaryata Allah ne, tunda Allah shi alƙawarin kare ƙur'ani gaban shi da daman shi. Ba wanda ya isa ya ƙara harafi ko aya a cikin alƙur'ani. To sun zo sun ce wai kana da wai ƙur'ani naka na kanka, ko kuma wai ƙur'ani bai cika ba. Kaga wannan abin.
Wai suna ana nufin bayan Ƙur'anin da ake da shi akwai 'yan shi'a suna nasu.
Eh mana, eh mana. Sannan kuma suna magana akan wai shi'a wai ba su son manzon Allah, wal iyaz billah.
Kai ka ji wannan.
Mummuna.
Ka ji wannan. In akwai wanda ka son manzo sallallahu alaihi wasallam duniya gaba ɗaya barin 'yan Shi'a ne. Yawwa, to saboda mutane idon su ruhe, sannan su Yahudawa sun samu su waɗannan littattafai a cikin abin gansu, to shi yasa suka ƙoƙari suka sun ɓata wannan insha Allah. Ko kuma suna magana akan wai 'yan Shi'a wai sun yi son Imamu Hussaini da Imamu Hassan. Kai ka ji.
Na'am.
Kai ka ji. Na ji wani hadisi na Imam Hassan al-Mujtaba da Imam Hussaini, wanda Imam Hassan da Imam Hussaini suna abin ga suka ce na yi ka iya abin ga rubutu. Ya ce na yi ka iyawa, shi Hussaini ya ce tsakanin Hassan da Hussaini. Ƙarshe sun ka ɗunguma aka ce a je wurin Saida Fadima. Aka zo, mamu waye iya rubutu? Ta ce ku je wurin babanku. Suka je. Wane ga abin da ya ce, ya ce ku je wurin manzo sallallahu alaihi wasallam. Aka zo wurin manzo sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sai wahayi ya zo mishi cewa Saida Fadima ta Zahra a sarƙarta tana da wata sarƙa, ta ce su ce su koma, in sun koma ta kwance sarƙar nan a cinto lisahi ko yi lisahi, duk wanda na kowa yawa shine ya abin. Ko da an ka ta zo ta kwance sarƙa, an ka lisa Imam Hassan lisa Imam Hussein lisa, duka lisahin ya zo ɗaya.
Ya zo daidai.
Ya zo daidai. To ka ce mi wannan? Eh? Kai da Allah ya sa.
Na'am.
Haka ne taɓa jin wani malami ya yi magana wai 'yan Shi'a lokacin abin ga tattaki, wai kwandon wai sai kai, subhanallah.
Na'am.
Subhanallah, subhanallah. Ni kaina ban taɓa zina ba wallahi, har da Allah ya ni. Ban taɓa zina ba. Amma an ce wai kwandon wai lokacin tattaki, wai kai da Allah ka bari. Allah da ya sauƙa.
Duk suna faɗa haka akan 'yan Shi'a.
Har gobe har jibi. Har gobe har jibi. Wanda yake abin ga shi abin da ita gwamnati ta ba su yi. Amma har gobe har jibi suna haɗe.
Allah ya kyauta.
Sannan suna magana akan Shi'a, wai akwai ruwan da aka ba su in sun sha, to duk wanda an kai ba su barin Shi'a.
Ba sa
barin Shi'a. Ruwa na 'yan Shi'a ka baka ka sha. In ka sha to har abada baka barin Shi'a.
To fa.
Ka ji wannan.
To wa ke
waɗanne ruwa 'yan Shi'a ka bashe su?
Su suke bawa
mutanen gari. In suka baka ka sha to har abada baka barin Shi'a. Ka fahimta? Sannan suna magana akan 'yan Shi'a na zagin matan Annabi, wal iyazu billah. Wannan wani irin abu ne? Eh? Dan Shi'a kowa bai zagi. Kowa dan Shi'a bai zagi. Yawwa. Kowa dan Shi'a bai zagi. Yawwa. Sai dai misali wasu abubuwa ne waɗanda Turawa da Yahudawa sun kasa cikin littattafai a ce wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza. Amma matan Annabi na da kima, na da daraja a wurin mu. Sannan kuma suna magana akan 'yan Shi'a wani lokacin Ashura wai suna yanka jikinsu. Kai don Allah ka taɓa ganin wanda kan yanka jiki ne?
Ai Alhaji ban sani ko kun yayyanka.
A kai ne ka tambaya in ka taɓa ganin wanda ke yanka jiki ne. Babu.
Na'am.
Babu, babu, babu. Yawwa, babu. Iyaka dai su waɗannan ɗin duk da fina-finan da haka gani wasu suna yanka jikinsu ko suna abin ga. Ai Yahudawa ne. Sai su yi, sai su turo ga abin da 'yan Shi'a aka yi. Amma san babu wannan gaskiyar magana. Babu wannan, insha Allah.
Allah ya sa mu dace.
Sannan kuma suna ganin 'yan Shi'a ba su girmama iyayensu. To, ni wallahi ban ma san abin da zan ce
Ga yanda kake ta karanta mana yadda kuka zauna da
mahaifiyata, to ka gani, amma su suna magana gaba ɗaya ba mu girmama mahaifanmu. Eh? Sannan suna magana akan wai Abdullahi bin Saba, wai shi ya kawo Shi'a.
To.
Ka ji abin nan wanda a Alƙur'ani ma Allah ya faɗi Shi'a. Eh?
Na'am.
Alƙur'ani Allah ya faɗi shi cewa daga cikin shi Annabi Ibrahim akwai Annabi Nuhu. Sannan kuma a cikin abin ga Allah ya faɗi cewa ana lokacin da ana rigima tsakanin mutane biyu, da ɗan shi'a Annabi Musa da maƙiyin Annabi Musa. Allah ya ce haza min shi'ati wa haza aduwi. To ka rasa menene waɗannan mallamai kan ka rasa menene ga abubuwa. Sannan wurare da dama Allah ya magana shi'a, wurare da dama Allah manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi magana shi'a a littafin Ahlus sunna.
Kuma duk sun san da
Sun sani. Ai shi yasa nika cewa malaman nan ba su san Allah ba, ba su san manzon Allah ba, ba su san iyalan gidan manzon Allah ba.
Na'am.
Ka sani ga abu ga hili ka hito ka yi bayani ka rushe. Ka sani ga abu ga hili manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi bushara akan, akwai hadisin da ya magana manzo sallallahu alaihi wasallam yana magana ya ce aljanna tana maraba da Ali da kai da shi aka cikin littafin sunna yake.
Ta.
Akwai abin da ya magana da Imam Ali cewa aljanna ta tabbata Ali da kai da shi aka. Wurare da dama manzo sallallahu alaihi wasallam ya haɗi, amma dukkanin su wai mallamai sun ka ruhe, wai sun ka taushe wasu ce mashi. Ina kalubalanta kowane malami su hito su haɗi cewa inda Allah ko manzon Allah yawa sunna bushara da aljanna.
Ta.
Ina kalubalanta su hito su haɗi cewa wuri kaza manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce dan sunna aljanna yi.
To Alhaji,
Amma ita shi'a manzo sallallahu alaihi wasallam ya sha faɗa, ya sha faɗa, ya sha faɗa, kaga an ka jirkice magana ta, an ka zo an ka aza wata magana daban.
To ai akwai maganar da kuma ake faɗa na cewa akwai sahabban da aka yi alƙawari da aljanna kafin su bar duniya.
Ai sunna an ka ce, ba sunna suka magana ba. Eh?
Na'am.
Sunna suka magana. Ni ai shi'a ni ce ma. Ai na kawo ma wurare inda su aka yi magana akan shi'a aljanna tana maraba da kai da shi aka. To a kawo inda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce aljanna tana maraba da kai da sunna ka, babu shi.
Na'am.
In akwai kuma a kawo.
Na'am. To ku malamai kun ji.
Insha Allah.
To insha Allah Alhaji, muna godiya sosai. Lallai an sha abubuwa. To yanzu ka faɗa ku ya kuke cewa shiru ake ko kuma ana dai ta ci gaba da
To an ko bari ka waɗi, an bari ka ce wani abu.
ba za ka kare kanka ba kenan.
To lokacin ina ai baka da wurin kare kanka. Tunda lokacin akwai wani bawan Allah lokacin da ya zo yana magana, ana magana yan shi'a ga arwalla shafa suke yi. Ya zo wurin ya kare kan yan kare kai ne kuma ya faɗi abin da yan shi'a suke akai. Su suna magana akan hadisi, shi kuma yana magana akan aya alqur'ani.
Aya Alƙur'ani, na'am.
Wallahi tallahi gaba kunnuwana na ji suka ce wallahi suna bashi kashi.
Kawai za su dake shi kawai.
Imana kaga shi hujja kawo aya alqur'ani, su kuma hujja suka kawo a hadisi. A kore manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka yi magana ta haɗu wuri biyu, aya alqur'ani da hadisi, ya ce ajimi hadisi ayi aiki da aya, ko ba haka ba? To kaga su sun ce a'a, a ajiye qur'ani ayi aiki da hadisi. Kaga abin da bai yiwuwa kenan insha Allah.
To insha Allah Alhaji. Allah ya girmama lada. To sai kamar kusan tambayar mu na ƙarshe wanda a waccan fira kun ce za ku mana bayani kamar waɗanda su mahaifinku ya mu'amala da su haka.
To Allah ya rabi.
So kusan shi ne dai tambayar mu na ƙarshe. Ban san ko sun su Alhaji sun tuna ba.
To sai dai in faɗa ma kaɗan daga ciki.
Na'am.
Kaga akwai misali wannan Sarkin Sudan dai na farko yana ciki.
Sarkin, na'am.
Sudan.
Can Sudan da nake ji.
Eh, sarkin shi jikan Shehu Usmanu ne.
Na'am.
Yawwa, akwai shi Sidi Mamman Asaraka yana ciki.
Na'am.
Akwai shi Dallatun Sokoto yana ciki.
Na'am.
Akwai Tsalha Zurmi yana ciki.
Na'am.
Akwai Alhaji Azika yana ciki. Wannan Alhaji Azika gaya can Tsalibawa yana ciki.
Na'am.
Akwai su kai ina iya cewa duk wani babba wanda babba inda mutumin Sokoto ne, to mahaifinmu ya mu'amala da shi. Wanda yake na san ga lokacin ne idan suka tashi da kasuwa dukkaninsu Waɗanda aka ce masu kuɗin Sokoto ne, to wurin mahaifinmu suka kai kamar ajiyarsu, don shi adda ƙatuwar randa. Yauwa, ƙatuwar randa, in ka zo sai ka ba da kuɗinka, sai ya rubuta, to sai ya sa ma cikin.
Sai ya aje ma.
Eh, ya aje ma.
Kamar wace irin randa kenan?
Randa ce ga lokacin ai babu, bai sa kuɗi banki.
Kuke babu banki.
A, akwai banki amma bai sawa.
Sai dai a aje su kawai.
A bai, ai, in ya sa banki kaga ai ya karya alƙawalin da ya yi na cewa su Turawa su sun haka ce iyaye ne da kakanni ne. Saboda haka baya mu'amala da su.
Na'am.
Yawwa, to saboda haka gaskiya bai sa kuɗi banki. Sai dai ya aje a hannun shi, in ya tashi duk abin da zai yi ya yi, amma bai sa kuɗi banki in Allah so. To nan cikin ƙaton shagon shi, dan shago gare haka ya guda ya kai ina guda ya hi nan.
Ya fi falon nan.
Ba falon ba, har baya.
Na'am.
Eh, to shago biyu ne, kowane da ƙatayen ƙofa haka. To shi ciki abin ga, to da can baya can randar take. In ya tashi sai ya sa kuɗi, kuma in mutane sun ka abin ga sai su sa kuɗi a kai insha Allah.
To, kusan wannan shine abubuwanmu, sai dai ban san ko a cikin tattaunawar mu akwai abin da su Alhaji suke da abin da za su ce. Mu dai abubuwan da muka tsara za mu tambayi su Alhaji sun ƙare. Amma ban san ko akwai wani abu da Alhaji zai faɗa ba kafin mu ƙarƙare firar mu.
To abin da zan faɗa shine, kamar yadda na yi muku alƙawari zan tsaya in yi hira da ku sau biyar.
Na'am.
Kaga na cika alƙawari.
Insha Allah.
Yawwa, kar ku dawo min wata rana ku ce kuna buƙatar kaza da kaza. In abubuwa zan faɗi in sun kai 20 ina da abin da zan faɗi. In hirar ta kai 20.
Na'am.
Amma a haka dai a tsaya a haka insha Allah a koma ga wani, tunda ita waƙi'ar Sokoto kowa da abin da ya same shi.
Na'am.
Kowa da abin da ya shahe shi. Kowa da irin nashi. Wanda yake kai ma ka ji lokacin da mun ka haɗu da wasu da suka faɗa ma wasu maganganu, kaga ka yi mamaki.
Gaskiya.
Ko ba haka ba? Akwai ma wanda ya ce shi abin da mutanen Sokoto suka yi mai wallahi ba zai yahe ba.
Na'am.
Har abada bai yahe ba. Sun yi mai kaza, sun yi mai kaza, sun yi mai kaza. To ni ina iya cewa dai akan waɗanga abubuwa da su malamai ke jifa mu da su, to ina iya cewa duk wanda ya je bai taɓa gani ba, na yi, bai iyaka an wane, an wane, an wane ne.
Na'am.
To in ya ji bayani na, ya tuba ma Allah, ya roƙi Allah shi yahe mai, ya tuba, to na yahe mai gaskiya. Duk abin da ya faɗi a
Duk masu faɗin waɗannan ƙarairayi.
Gaskiya na yafe mai. Amma idan ya mutu da wannan aƙida na cewa ga abin da 'yan Shi'a ka yi, to a gaban kakana Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wallahi tallahi sai Allah ya bi min haƙƙina a kai ne. Insha Allah.
Wannan kana magana ne da yawun duka 'yan Shi'a ko a matsayin
A ni a matsayina, tunda ai kamar yadda na faɗa ma, kamar yadda kuma ka gani, ai akwai wanda ya ce bai yahe musu.
Na'am.
Yawwa, yawwa, ni ina magana a kaina. Yawwa, ba ina magana akan duk 'yan Shi'a ba ne. A kaina nake magana. Ai in a kaina zan magana, kaga, ko kuma in ce 'yan Shi'a duk in magana akan su, ai kaga na yi abin nan. Tunda abin da haka iya yahewa shi wani bai iya yahe. Abin da baka iya yahewa shi wani ke yahewa, ko ba haka ba? Yawwa, ni ina faɗi ne idan ka ji wannan bayanin da ni, ka tuban ma Allah, ka roki Allah shi yahe ma, to ni kaina na yahe ma.
Na'am.
Amma idan baka tuba ba, hakkan mutu cikin wannan aƙida ta cewa muna kaza, muna kaza, muna wanda yake Allah ya sani kuma ba ma yi, to a gaban kakana Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wallahi sai Allah ya bi ni haƙƙina akan ka.
Na'am.
Insha Allah.
Kuma kun ji masu maganganu sai ya zama an kiyaye.
Kuma kamar yadda na faɗa ma ɗazu, ita gwaggonmu, Gwaggo Mai Jidda, ita ce ta auri Marafa ɗan Baba. Shi ya wanke ta, ita ta wanke shi. To lokacin da ta je wajen haihuwa, to sai Allah ya amshe ta tare da ɗanta. To sai ya kasance an ka koma auro mai ƙaunarta. Da an haƙa auro mai ƙaunarta, ita gwaggo wannan gata.
Na'am.
To, na mance sunanta, ya kwanta min.
Na'am.
To sai an ka auro mai ita, ƙaunata ce. To ita da an kawo mai ita sai kasance haihuwa bata taɓa shiga tsakaninsu ba.
Ta daɗe ba ta haihu ba. To wanda yake shi yasa an ka je an ka kuma auro mai ɗiyar Sardaunan Sokoto. To lokacin da an ka auro mai ɗiyar Sardauna, to ita kuma sai Allah ya ba ta haihuwa. To kamin ta haihu, an yi lokacin da in Sardauna zo gidan yakan tara su, wanda yake kowa gehenta daban. To amma bai sabka wajen ɗiya tai, sai dai ya sabka nan inda gwaggo take. Ya Gwaggo Inno, Gwaggo Inno a sunanta. To ne yaka sabka wajenta. To duk abin da yaka in ya ƙare, in ya taya ta ya zai sa a tara mai su. Ya ce to abin da ya sa ni tara ku don ku sani da ke da mijinki da mazanku ba wanda yake wani, duk ɗaya kuke don kakanku guda. Ke baki yi ta ba, ita bata yi ki ba, mijinki bai yi su ba, bai yi ku ba. Saboda haka abin da nake so gare ku, ku zamna lahiya. Wannan shine ya yi musu abin da zai yi musu, ya tahiya ta yi. A haka wata rana har ita ɗiyar Sardauna ɗin ta haihi ɗiya mace, an ka sa mata wannan, ina jin Asma'u ko? An ka sa mata Asma'u. To ita ce matar Sarkin Sudan. Ita gwaggo ta riƙa ta. Ana haka kuma ta kuma haihuwar tawaye. Da ta haihi tawaye kuma Hassan da Hussaini, ita gwaggo ita ta riƙa tawayen har inda sun ka girma. Lokacin da sun ka ɗan soma tasa, shi Hussaini ya rasu. Shi Hassan ya tasa har ya girma, shi ne an kawa magajin garin Sokoto. Yawwa, shi ne insha Allahu. To akan kuma wannan huɗubar da shi Sardauna yake musu na kakansu guda, duk abu guda suke, to shi yasa ba su taɓa saɓawa ba har inda sun ka koma a wajen Allah. Ba su taɓa saɓawa ba. Babu mai cewa ga laihin wance, ba mai cewa ga laihin wance.
To kusan wannan shine, duk da su Alhaji sun ce wannan ita ce ta ƙarshe, to insha Allah kuma ba wai za mu tsaya ba ne ba, za mu ci gaba da tattaunawa, musamman ita wannan waƙi'a ta Sokoto wadda muka daɗe muna tattaunawa a kanta. So insha Allahu mun kammala da su Alhaji, kuma duk da su Alhaji suna da masaniyar waɗanda suka san waƙi'ar. Kuma insha Allahu za a haɗa mu da mutane da yawa za mu tattauna, domin ita waƙi'a ce wadda yana da kyau ya zamana a ce an santa. Lokacin da aka yi ta ko muna raye ba mu da wayo, balantana ma ƙila tun ni dai kawai ina jin ta ne, muna ɗan jijjin ta an yi ne. So insha Allahu za mu ci gaba da tattaunawa domin mu bayyana wa al'ummar duniya abin da ya faru da al'ummar musulmi a Sokoto, wanda haƙiƙanin gaskiya daga jin yanayin yadda abubuwa suka faru to abin bai yi daɗi ba. So insha Allahu muna godiya da su Alhaji da suka bamu wannan lokaci, tsawon lokuta ana ta tattaunawa, kuma insha Allahu mu kuma za mu yi wannan aiki na fiddo da abin da aka daddanne a baya, bakin rai bakin fama. Kuma insha Allahu za mu yi ne ko da za mu bar duniya. Bi ma'ana babban burinmu shine mu yi abin da na bayanmu za su yi alfahari, wanda za su ga abin da ya faru, domin idan ana barin abin yana wucewa to rayuwar na ta tafiya, wani ma nan gaba sai a ci ma ba a yi ba. Domin a yanzu abin da ake faɗa ɗin sai ka kamar a zamanin sahabbai can, kamar zamanin manzo lokacin da ake yaƙe-yaƙen nan, sai ka kamar lokacin aka yi abin.
Gaskiya.
To insha Allah za mu iya bakin ƙoƙarinmu na bayyana wa mutane. In muka zo muka yi bidiyoyi muka bayyana wa mutane, zai zama ko da shekaru nawa za a ɗauka za a riski wannan tarihin.
Gaskiya.
Insha Allah Alhaji muna godiya sosai, Allah subhanahu wata'ala ya saka da alkhairi ya kuma ƙara muku lafiya.
Lafiya da.
To duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan firar tamu. Insha Allahu ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha mai albarka. Insha Allah Alhaji za ku yi sallama da masu kallon mu insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Insha Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Allah. Na gode.